Assalamu alaikum. Ina muku wa fata alkhairi wanda yake kallo na a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Ziko. Yau mun zo muku da wani bidiyo mai mahimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurare shi, zai iya yiwa ma amfani idan kai ɗan Nijar ne ko kuma ba ɗan Nijar kake ba. Abubuwa guda biyar masu mahimmanci wanda mun ka kawo muku, wa'anda idan ana ƙera su ana haɗa su da uranium suna da matuƙar amfani. Wa'annan abubuwa guda biyar wa'anda dole sai an sa uranium a cikinsu. Uranium abu ne mai amfani, amma mafi al'aksari amfanin shi ba a amfanuwa da shi a ƙasashenmu na Afirka, sannan kuma ƙasashen da ake ɗibarsa ba su amfanu da cin riba uranium ba. Ƙasashe kamar haka, abin da ya kama ƙasar Nijar da sauran ƙasashe wa'anda ake ɗiba uranium daga cikin ƙasashensu, uranium mai tarin yawa mai amfani, amma su ba su amfana da komi daga cikin arzikin uranium da ake ɗiba a ƙasashensu ba. Tabbas uranium abu ne mai matuƙar amfani wanda yake taka rawar gani a kasuwannin duniya gaba ɗaya a ko'ina. Mu ci gaba. Abu na farko wanda yake da mahimmanci wanda ake ƙera shi da uranium shine kamar haka. A cikin wutar lantarki shine na farko abun da ake iya a yi uranium, wanda idan za a ƙirƙirar wutar lantarki ana aiki da uranium. Saboda uranium a cikin wutar lantarki yana ƙara ma injin futa zafi ne, yana ba da wani zafi mai yawa ne da inji na futa. Wannan zafi da uranium yake ba da yana ba wutar lantarki, injin wutar lantarki zafi ne saboda ya samu damar ɗoka shi kuma ya raba wutar lantarki a ko'ina da ko'ina. Uranium yana ba injin futa zafi ne mai ƙarfi wanda za ya ƙara ma futa ƙarfi, injin shi kuma sai ya ci gaba da raba futa a ko'ina a ko'ina. Abu na biyu kuma shine makamashin nukiliya masu linzami wa'anda ake ƙera su da uranium. Uranium yana ɗaya daga cikin sinadari wanda ake aiki da shi wajen ƙere-ƙeren makami mai linzami. Ana sarrafa uranium ne saboda uranium yana ba da zafi mai ƙarfi sosai-sosai. Wannan zafin da yake ba da kuma yana saurin fashewa. Ta dalilin wannan ne makamin nukiliya mai linzami, makami mai linzami idan ana ƙera su ana haɗa uranium tare da su, shine ke ba su ƙarfin su fashe su fajjare. Abu na uku kuma shine uranium yana fitar da iskan zafi a jiragen ruwa. Manya-manyan jiragen ruwa na soja wa'anda ake kira su Marian, wanda suke tafiya ƙarƙashin ruwa masu kamar kifi. Wa'annan manya-manyan jiragen ruwa injin su ana amfani da uranium ne saboda shi ne zai ba su zafi mai kyau wanda zai tafiyar da injin ya kwanaki yana tafiya a cikin ruwa, a ƙarƙashin ruwa. Jiragen ruwa wa'anda suke tafiya, uranium yana taimaka musu sosai-sosai wajen su gani su sa suna samu suna tafiya ta tsawon lokaci a cikin ruwa ba tare da sun sha mai mai yawa ba. Ma'ana uranium yana rage ma manya-manyan jiragen ruwa na ƙasa tafiya saboda ba za ya bari suna shan mai sosai ba. Sannan kuma na huɗu shine uranium ana aiki da shi wajen gwade-gwade na kimiyya ta zamani, ta lafiya da ta ƙere-ƙere. Na biyar kuma shine a cikin aikin soja. Sojoji suna aiki da shi, kamfanonin da suke ƙere-ƙere na sojoji, saboda uranium yana ɗaya daga cikin abun da yake saurin fashewa. Wannan shine takaitaccen amfani wanda uranium yake yi. Wutar lantarki, makamashin nukiliya, Makamman nukiliya masu linzami da jiragen ruwa, bincike na gwaje-gwaje da nazarin kimiyyar soja a cikin harshe masu nauyi. Uranium yana da amfani sosai-sosai, amma ƙasashenmu na Afirka ba su amfanu da uranium da ake cirowa a cikin ƙasashensu ba, misali kamar Nijar. To kai idan ɗan Nijar ne na asali, ka duba ka diba a cikin waɗannan abubuwan wa'anda na zanango duka ana aiki da su ne da uranium. Sannan wa'annan abubuwan duka suna da mahimmanci. Shin ƙasar Faransa ta kawo muku ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa? Shin ta kawo muku huta wadda ta wadace ku? Shin ta kawo muku kayan yaƙi? Shin ta kawo muku jiragen ruwa na kimiyya? Babu abin da ƙasar Faransa ta kawo muku a cikin uranium. Kashi 5 ne take baku na kuɗin uranium bisa kai da 100, amma ita kuma tana saida shi 75 take saida shi, ita ke ɗauka kashi 75 na uranium naku.